A yau Laraba ne Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya halarci sallar Idin ƙaramar sallah a Barikin Doda da ke Ikoyi a jihar Legas. Shugaban ƙasan, wanda ya samu rakiyar manyan ma'aikatan gwamnatinsa, ya isa filin idin da misalin ƙarfe 10:02 na safiya. Tinubu, wanda ya yi jawabi ga al'ummar Musulmai ta bakin mataimakin gwamnan Legas, Dr. Obafemi Hamzat, ya yi kira ga al'ummar Musulmai da su zamo masu nuna haƙuri da tausayi ga juna. Ya kamata mu ɗora a kan kyawawan halaye duk da cewa Ramadana ya ƙare, yaƙar juna ba namu ba ne, ya kamata mu samu zaman lafiya na addini. Dole tausayi da ƙaunar da muke nuna ma juna a cikin Ramadana su ɗore. Ramadana ya tafi, amma halayenmu mai kyau ba su tafi ba. Mu bayar da taimako ga mabuƙata, mu nuna karamci a kullum. Allah ya shiryar da mu, ya kuma kiyaye mu, shugaban ƙasan ya faɗi haka. Yayin gabatar da huɗubar sallar Idi, babban limamin Legas, Sheikh Suleiman Abunola, ya bayyana cewa azumi yana da babban albarka. Ya ce azumi yana ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci guda biyar, sannan watan Ramadana wata ne mai falala, yafiya da karɓan addu'o'i. Malamin ya yi kira akan haɗin kai a tsakanin 'yan Najeriya, inda ya jaddada cewa zaman lafiya tare da haɗin kai su ne makullin ci gaban ƙasa. Ya yi wa shugaban ƙasa da gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas da dukkanin mataimakansu addu'ar samun jagoranci da kariya na Ubangiji a wajen gabatar da mulkinsu. Wasu daga cikin manyan mutanen da suka halarci sallar Idin sun ƙunshi tsohon ministan ayyuka da gidaje, Mr. Babatunde Fashola, da kuma ministan tattalin arzikin teku, Alhaji Gboyega Oyetola. Sauran su ne shugabannin gargajiya masu sanya farar hula na jihar Legas, sakataren Tinubu na sirri, Hakeem Muri Okunola, da kuma shugaban ma'aikatar jihar Legas, Olanode Ogoro, da sauransu.